وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To muna ƙarshen Suratul Mumtahana ne, sai sura ta gaba, Suratul Safi, madaniya, ayanta 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. Wannan ya riga ya gabata. Duk abin da ke sammai da ƙasa na tasbihi da sunan Allah. A farkon Hadid, a farkon Hadid, a farkon Hashar kai, farkon Hadid ya zo da Yusuf, farkon Hadid da farkon Hadid, da farkon Hashar, da farkon Saf, duk ayan farko duk iri ɗaya ne, ba bambanci. Duk sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul hakim. Dukkan mahaluki yana tasbihi da sunan Allah. Nan yana cewa bidilalati ala wujudi khaliqihi. Wannan shi haka ya faɗa, rationalist. Wato wannan idan ka kalli komi shi a wurin shi ya nuna maka akwai mahalicci, shine ma'anar tasbihin. Amma mu abin da muka fahimta, tasbihi ne bi ainihi, kowane halitta yana cewa subhanallah, hatta jamidi. Yawa, maka muka fahimta, ba wai ka samuwansa ya dilala ne akan wanda ya samar da shi, shine ma'anar tasbihi. Na'am, wannan shi ma aya kenan, komi aya ne ya zuwa ga Allah. A komai da ka sani akwai aya da take nuna Allah ɗaya ne. To amma ba shine ma'anar tasbihi ba. Tasbihi shi an ce sabbaha lillahi, an kawo shi da sigan mali, kamar yadda muka faɗa farkon Hadid, cewa ya zo da sigan mali saboda wani abu ne tabbatacce. Ba ka ba wani surori da su zo gaba yusabbihu aka ce, ba sabbaha ba. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku wanda kuka yi imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Oh, na akwai wani abu da na saba nakan yi, amma kuma sai ban yi ba wannan karan. Ƙarshen kowace sura nakan faɗo wa'insu ma'asuri dangane da falalanta. A dangane da Mumtahana da muka karanta, akwai ruwaya daga Imam Sajjad alaihi salam, yana cewa wanda ya karanta wannan Mumtahana a farilolinsa, salolinsa na farololi da nafiloli, imtahana Allahu qalbahu lil iman. Allah zai tatso imani daga zuciyarsa. Ma'anan imtihani kenan, jarabawa. Wato Allah zai jarabi zuciyarsa daga imani, ma'ana zai tatso. Asalin kalman imtihani daga ainihi ya samu asali ne da yadda akan makera gwal, goldsmith sukan amfani da wuta wajen tace zinare sahihi, su har hada su yi abubuwa da shi. Shine imtihan, imtihan bin nar, da wuta suke imtihani din. Daga nan aka aro kalman, sai ana amfani da ita wajen gwaji. In ana son a ciro abu mai kyau, shine ake imtihani. Yawa, to imtihana Allahu qalbahu lil imani, ma'ana Allah zai tatso imani daga zuciyarsa, wato zai fidda imani daga zuciyarsa kenan. Muna iya cewa zai tsira, yayi daidai, zai tsirar da imani a zuciyarsa. Wannan wara lahu basarahu, kuma Allah zai haskaka basiransa. Wala yusibuhu faqrun abada, kuma talauci ba zai same shi ba har abada. Wala jununun fi badanihi wala fi waladihi, haka kuma hauka ba zai same shi ba a jikinsa da kuma a 'ya'yansa. To insha Allah, wannan na yi tsallake ne na koma ba. Wato yawan karanta Mumtahana a sallah Farali da nafila zai sa ka kai ga wannan daraja na samun Allah ya tsirar da imani a zuciyanka, ya haskaka basiranka, ya kuma kiyaye ka daga talauci da ciwon hauka a jikinka da na 'ya'yanka, insha Allah. To nan na dawo inda muke zo. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku wanda kuka imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Nan yana cewa an ruwaito cewa musulmi, ko kuma ce ba'adin musulmi, sun ce law alimna ahabbal a'mali ila Allah labadhalana fihi amwalana wa anfusana. Wasu ba'adin musulmi suka ce da mun san aikin da Allah ya fi so, da mun sa dukiyoyinmu da kawo kanmu da rayukanmu ma duk mu sa a wannan aikin, in dai shi Allah ya fi so. Fa anzalallahu inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa. Sai Allah ya saukar da wannan, Allah yana son masu yaƙi a tafarkinsa safu safu, yana nan tafi. Fawallau yawma Uhud. Ranar Uhud sai suka danna a guje. Su masu neman aiki wanda Allah ke so don su sami lada. Yawa, don Uhud kissansa ya riga ya gabata, amma ba mai musu dangane da cewa manzan Allah ya fita Madina da mutum 1000 ne, mutum 1000. Da aka je daidai wani wuri tsakanin Madina, bayan an fita bayan garin Madina kafin kai Uhud, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya dawo da sulusin mutane 300 da yan kai. Aka ce ku zo mana, ku zo ku yaƙi ko kuma ku tunkuɗe, ko da yawan kuma ko da ku yaƙin ba a gan ku dai muna da yawa. Qalu law na'lamu qitalan latabanakum hum lil kufr yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Wannan Uhud ne ya riga ya gabata, ba shi nake son ba da labari ba. An san dai ya dawo da mutum kusan 300 da yan kai. Saboda haka wanda suka wuce tare da annabi 700 ne, kila da yan tsiraru. Da aka zo yaƙi ya yaƙi, bayan da farko an nuna nasara, wasu wanda manzo Allah ya ce masu kasu tashi a mahallinsu suka tashi suka je ɗiban ganima, al'amari ya kubuce. To sai kuma Khalid bin Walid ya zo ya ga ta baya, su kuma na gaba suka dawo aka rutsa da su. Rannan da yaƙi yaƙi aka shiga zuba a guje, aka gudu aka bar annabi. Rannan aka gudu, mutum nawa suka tsaya tare da annabi? A wata ruwaya mutum 12. Wannan ama suna da wannan ruwaya 12, ko da 12 ne, amma dai sai yin ruwaya mutum bakwai ne da sunan nakinsu, da wane da wane da wane da su bakwai su suka tsaya tare da annabi. To kaga cikin 700 duk sauran an gudu, sai bakwai ko 12, kai ko da 12 ma ka ce ai shikenan mu je 12 ne ma. A cikin 700 da yan kai 12 sun rage, aka gani ma. To kaga, to sai suka bada baya ranar Uhud, sai wannan aya ta sauka: ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Me yasa kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Ana magana da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa ali wanda suka yi masa alƙawari cewa za su taimake shi, ba za su saba al'amarinsa ba, ba za su warware alƙawarin da suka yi masa ba dangane da Amirul Mu'minin alaihi salam. Allah ta'ala, wannan a cikin Kummi nake karo, a cikin Kummi shi abin da ya ce kenan. Allah ta'ala ya san su kan ba za su cika wannan alƙawari, amma Allah ta'ala ya kira su muminai. Wa qad sammahumullahu almu'minina bi iqrarihim wa in lam yusaddiqu. Yawa, iqrarin su na menene? Na mai imani ne, yawa, ko da ba su gaskata da ayyukansu ba. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Maqtu tsananin fushi ne, don haka akan kira azaba ma maqtu, wato fushin Allah ya girmama a Kan a ce ku faɗi abin da ba ku aikatawa. A cikin Nahjul Balagha shi al-khalfu yujibul maqtu inda Allah wa inda nas, ainihin rantsuwa akan ƙarya kenan yana wajabta fushin Allah da fushin mutane. Allah ta'ala ce kabura maktan inda Allah. A cikin Kafi daga Imam Sadiq ya ce alkawarin mumini ga ɗan uwansa nazar ne, babu kafara. Wanda ya yi rantsuwa ya saba, to ya bijira kansa ne ya zuwa maktula. Akwai rantsuwan da ba a kafara, amma ba yana nufin shi kenan ba. Ka gane ai. Ana don haka ma ake cin irin wannan nau'in rantsuwa ga mus, don tana nutsar da mai yinta a cikin wuta. Wato mutum ya rantse bisa ƙarya kenan, don zai gamu da fushin Allah ne. To ga shi mun ɗauko karatu kuma lokaci ya ƙure, saboda haka dole za mu tsaya saboda lokaci insha Allah. Ya yau 14 ga wata, yau Alhamis 14 ga wata, gobe zai zama Juma'a 15, zai daidai da ranar maulidin Imam Hassan al-Mujtaba. Akwai ƙyallayen maulidi ban da wannan aiko, ina suke sababbin? Ba sa ba sababbin da aka zo da lalle ba su ne wayannan ba. Ok, to shikenan, amma akwai sababbin da aka kawo. Gobe insha Allah zai zama maulidin Imam Hassan al-Mujtaba. Ya kamata a ce mun dun dai ya zo mana da Ramadan da ayyuka da yawa, akwai su nafiloli ɗin nan da ma'afurai da sauransu. Don haka idan aiki ya zo mana lokacin Ramadan yakan zama da wahalan yi. Don haka za mu so wani lokaci mu yi, amma dai ba lokacin. Ni dai in ban ce wasu kar su yi ba, amma ni dai gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda zai sa ba zai yiwu mu zo mu yi wani abu musamman ba. Wanda aka ba da sai mu zo ko da ma a ce a yi jawabai, sannan kuma a yi buɗe baki, sannan a yi, amma zai kashe ayyukan wannan ranar kenan gaba ɗaya ya bi ruwa. To kar manta kuma yau daren rabin Ramadan akwai ayyuka da yawan gaske a daren rabin Ramadan. Daga ciki akwai wannan mutum mai manta da sallolin nan ba wanda ake raka'a shida yau da daddare kenan. Akwai kuma wa'yansu masallolin in mutum ya salla raka'a 100 da ƙulhuwallahu goma goma a wannan dare, to kafin ya mutu sai ya ga mala'iku waɗanda kama ga yadda aka faɗi adadin 300,000 na ce masa ba zai shiga wuta ba, 70 700 kuma na ce mashi shi ɗan aljanna, suna mashi albishir da aljanna. To insha Allah daidai gwargwado, na san samari majiya ƙarfi suna nan da yawan gaskiya su fafata insha Allah. To kuma za mu kammala da addu'an da na ce insha Allah daga yanzu za mu riƙa wannan addu'o'in na Imam Zainul Abidin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka ba mu ikon aikatawa, ka shirya da mu shirin da ke ciki. In mutum yana da Sahifa Sajjadiya Aljami'a ko Iqbalul A'mal, zai ga addu'a din. إلهي وسيدي بك عرفتك وبك اهتديت إلى سبيلك، وأنت دليل على معرفتك، ولولا أنت ما عرفت توحيدك ولا عرفت ولا اهتديت إلى عبادتك، فلك الحمد على ما هديت وعلمت وبصرت وفهمت وأوضحت من الصراط المستقيم. والحمد لله الذي أدعوه فيجيبني وإن كنت بطيئا حين يدعوني، والحمد لله الذي أسأله فيعطيني وإن كنت بخيلا حين يستقرضني. والحمد لله الذي أناجيه لحاجتي إذا شئت وأخلو به حيث شئت بسري فيقضي حاجتي. والحمد لله الذي لا أرجو غيره ولو رجوت غيره لأخلف رجائي. والحمد لله الذي وكلني إليه فأكرمني ولم يكلني إلى الناس فيهينوني. والحمد لله الذي تحبب إلي وهو غني عني. والحمد لله الذي تحلم عني كأني لا ذنب لي. فربي أحمد وهو أحق بحمدي. يا ذا المن ولا يمن عليك، يا ذا الطول يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت، ظهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. إليك فررت بنفسي يا مرجع الخائفين، ولا أجد شافعا إليك إلا معرفتي بأنك أفضل من قصد إليه المقصرون وأعمل من لجأ إليه الخائفون. وأسألك بأن لك الطول والقدرة والحول أن تحط عني وزري وتعصمني وتجعلني من الذين انتجبتهم لطاعتك وأدخلتهم بالتقوى في سعة رحمتك ورضوانك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله وسلم. اللهم صل. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت افئدتنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنة الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. والحمد.